Har yanzu talaka wallahi bai san wato inda aka sa gaba ba. Kowa ya riga san abin da ya tsanani na ɓangaren yunwa, a bayan haka da rashin aikin yi, wanda a ƙa'ida demokuraɗiyya ɗin na dama ana yin ta ne da shugabanni suka zama masu adalci, ko ya fi ƙarfin abin da zai ci, da tsaro, da ruwa, da wuta, mutum yana cikin hayyacinsa. Wanda muna kira ga talakawa kada su bari wannan ƙaramar wahalar da ba su dama ya kasance su karɓi wannan abu da za a ba su, saboda gaskiya in ka karɓi wannan abin ƙara dalili ya ƙarami zai ba ƙara fito da kai zai ba. Ba kuma dalili ba ne dan kana cikin wannan wahala ka ce za ka ƙara miƙa wuya. Dan gaskiya zancen kaka ne, da talaka bai ga dama ba, ba za a yi masa abin da ake masa ba. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato wannan zancen da ka faɗa kusan a ce gaskiya ne, tunda gaskiya har yanzu talaka wallahi bai san wato inda aka sa gaba ba. Kowa ya riga san abin da ya tsanani na ɓangaren yunwa, a bayan haka da rashin aikin yi. Ya kamata a ce gwamnatoci wato na tarayya da na jiha sun yi wani ƙoƙari yadda za a raga wa talaka wannan raɗaɗi da yake ciki na damuwa, saboda ba abin da yake da muhimmanci a rayuwa kamar ɗan adam. To ya kasance komai yana tafiya na ci gaban gwamnati, amma shi wanda ake mulkin dan shi baya ji a gabansa, baya ji a jikinsa, kaga wannan ai abu ne na tashin hankali. Musamman yanzu kaga ga damuna tana towa, ga kuma taki yayi tsada, wanda waɗansu talakawan suna cewa ba za su yi noman ba saboda suna ganin kamar ba za su ci riba ba, saboda abincin ba shi da daraja, farashi bai hau ba, kuma taki gashi da tsada. To suna ganin ba lallai ba ne su ci riba. So haka gwamnatoci ya kamata su gaya za su a taimaka wa talaka wannan ɓangare na taki, wanda zai samu talakan nan da noman nan ya dogara a nan yake shuka abin da zai ci aje shi har shekara mai zuwa. To so haka lalle wannan ya kamata gwamnatoci su duba abin da ya kama da harkar noma da abin da ya kama da harkar wutar lantarki ɗin nan. Yanzu kowa ya riga san rigimar da ake ciki ta wutar lantarki, ga fetur farashin sa ya tashi da gas, ga kuma wutar lantarki da talakawa suke sana'a da shi, sana'o'i kala kala, ba sai an faɗa ba, kowa ya sani, ga ta ita kuma babu ita. Yanzu zancen da ake maka babu wutar lantarki nan, ya ake so, ina ake so talaka ya kai kansa? Dan Allah dan Annabi ku taimaka wa kanku 'yan siyasa, dan taimakon kanku ne. Duk abin da ba ku zo kai na rashin kirki, nan gaba za ku zo wani lokaci ku dawo cikin al'umma, za ku zo ana nuna ku ana cewa ga su can da suka yi mulki ba su amfana mutane komai ba, kuma a lokacin ba mulki a hannun mutum. Saboda haka idan kai kanka taimakawa, dan tarihi ba zai maka adalci ba. Tarihi ba shi da tausayi. Duk abin da wani ɗan siyasa ya yi na rashin adalci ko na kirki, wallahi sai an zo an faɗa, kuma sai an nuna shi in alheri ne alheri, in alheri sai an mai gwalo ranar da gwalon za ta yi masa baƙin ciki.
Shi malam talakan ana ganin kamar laifinsa ne, tunda shi ya kamata ya tashi ya zaɓi waɗanda yake ganin mutanen kirki ne, amma sai yake zuwa ya banzantar da ƙuri'ar tasa. Wasu lokutan ma ɗan abin da bai kai ya kawo ba kamar sabulu, taliya, atamfa ta sa ya zaɓi ya kaɗa mutum ƙuri'ar da sai ya je ya shekara 4 yana satar masa dukiyarsa.
Wannan gaskiya ba ƙaramin laifi ba ne ba wanda talaka yake yin sa wai kuskure, wanda wani lokacin idan ka duba za ga shi talakan an sa shi a cikin wani mawuyacin hali ne, wanda wannan sabulun ma ba shi da shi, wannan taliyar da za a bashi ba shi da ita, in ₦20 ɗin da za a bashi ba shi da ita, saboda an matse mutane cikin yunwa da talauci. Wanda kuma yake cikin larura yana cikin wani hali, ai kaga ba za ka zarge shi da abin da ya ba. Wanda a ƙa'ida demokuraɗiyya ɗin na dama ana yin ta ne da shugabanni suka zama masu adalci, ko ya fi ƙarfin abin da zai ci, da tsaro, da ruwa, da wuta, mutum yana cikin hayyacinsa sai ya zaɓi wanda yake so. Amma kamar mutum ne fa yana cikin rami ko yana cikin ruwa zai lime, ka ce ka miƙa mai takobi, aka bahaushe ce wanda yake cikin ruwa ko takobi kama sai ya gani sai ya kama. So haka talaka yana cikin halin da ba lalle ba ne iya resisting ko iya kin wannan abu da za a bashi, sai jarumai a cikin wanda muna kira ga talakawa kada su bari wannan ƙaramar wahalar da ba su dama ya kasance su karɓi wannan abu da za a ba su, saboda gaskiya in ka karɓi wannan abin ƙara dalili ya ƙarami zai ba ƙara fito da kai zai ba. Ba kuma dalili ba ne dan kana cikin wannan wahala ka ce za ka ƙara miƙa wuya. Dan gaskiya zancen kaka ne, da talaka bai ga dama ba, ba za a yi masa abin da ake masa ba, tunda bai taɓa fita ya ce bai yadda ba. Ko da ba peaceful demonstration irin a fito din na aje gidan shugabanni a ce mu ba mu da wuta unguwar mu, ba mu da transformer, makarantar mu ta lalace, ba ka talakawa suna yi ba. Wanda kuma da da yawa da za su kulla kansu mutanen local government ɗaya su je gurin wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko ta ƙungiya su ce gurin mu ba wuta, dole a kula su, ma ba su je ba. Ko zo su ce ga yaran mu unguwar mu ba makaranta, ka taɓa wanda suka tafi wani guri sun ce unguwar su ba makaranta ko kaza? Sai dai su shiga social media. Amma so ake ku fito physically, ba doke doke ba zage zage, ku je gurin shugabanni, unguwar mu ga matsalar mu. Kuma gaskiya akwai shugaban da suke haka, akwai wanda in an gaya musu mun gani ba su ɗaya ba su biyu ba suna gyara. Musu akwai masu kunnen kashi a shugaban wanda abin da za su ba su kula ba, amma akwai gaskiya na gari wanda in an faɗa sukan gyara, an san su kuma.
To, batu na kusan in ce a baya-bayan nan al'umma suna ta kiran ya kamata su talakawan su koma ga Allah su yi wa waɗannan shugabanni alƙunuti, waɗanda za su shiryu su shiryu.
Waɗanda ba za su shiryu kuma ba, shi Ubangiji ne maganin su. Ya ka kalli wannan yunƙuri na al'umma?
Gaskiya wannan tunani ne mai kyau, amma ni kullum ra'ayina kamar yadda ya tabbata shine ra'ayin magabata mai kyau, shugabanni ba a yi musu baka addu'a. Ba ka cewa Allah ya lalata shugabannin ka. So yanzu shugabanni suka lalace, kai za ka ƙara fara shan wahala. Yanzu shugabanni suka lalace, suka ƙyale harkar tsaro da harkar wuta da harkar wuta, ko za ku ƙara shan wahala, su suna jin daɗi. Abin da ya kamata ya addu'a Allah ya shirye su kamar yadda ka faɗa, Allah ya sa musu tausayin talakawa, Allah ya sa musu nutsuwa da tausayi a cikin harkar nan su nutsu. Wanda kuma ya kasance a ba su shirye ba, ba sa neman gaskiya, to Allah ya kautar mana su, tunda ai shekaru ne kaɗan kaɗan ake abin nan. Idan aka yi haka duk duniya za ga shugabanni addu'a ake musu, ana goyon bayan su. Idan ba su ma dan komai ba za su ji kunya. In mutane suna zuwa suna girmama su, suna ba su haƙƙin, suna cewa ga halin da muke ciki, ku tausaya. Ni ina ganin shugabanni wani lokaci abin da yasa ba sa yi talakawan ba sa zuwa su kai fuska su ce a taimaka musu. Waɗannan yan wato yanke kawai a sha kiɗa ɗin nan su suke zage shugaban su ta faɗin buƙatunsu. To kuma da za ku je ku faɗi buƙatun ku da an taimaka muku. Lallai ya kamata talakawa su yi wata ƙungiya ta haɗin kai wanda za su riƙa kai buƙatunsu gabanin shugabanni, kamar inda waɗancan ƴan kwarzallan suke zuwa su kai buƙatunsu kuma a yi musu. Ban nake gani ya kamata kenan.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, gaskiya wannan ƙasa ta mu tana buƙatar addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta nema. Abin da ke damun mu na lalacewar tarbiyya da lalacewar tsaro da lalacewar tattalin arziki da lalacewar shugabanci, Allah ya gyara mana. Allah ya ba mu shugabanni na gari, mu kuma Allah ya ba mu damar bin dokar ƙasa da kuma ba da gudunmawa cikin gina wannan ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.